Za mu sami ilimi, za mu samu haɗuwa da mutane daga wurare daban-daban, wato a yi musanyen wayoyi da adiressussuka. Malamai da suka koyar da mu, za mu zama mun ci gaba da hulɗa da su ba iya wannan lokaci ba. Ko da suna makarantar da suke ko suna ma'aikatun da suke, za mu ci gaba da tuntuɓar su da tambayar su wani abu da ya shige mana. Sannan kuma kamar yadda na ce, za mu samu dama ta cewa idan da baka san kana darakta baka san kaza ba, to yanzu ga ilimi ka samu. Idan kana jarumi baka san kaza ba, ga abu ka samu. Saboda haka da yawan mu wasu ba su san ilimin abin da suka shiga suna yi ba, kawai basira ce Allah ya ba su. Amma haɗuwa a irin wannan a koyar da kai, a baka ilimi, zai sa tunanin ka ya daɗa buɗewa, zai sa ka san meye kai, wane ne kai, me kuma ya kamata ka yi don ka ƙara zama kai yadda kake kai ɗin. Saboda haka gaskiya fage ne na koyon ilimi, fage ne kuma na haɗa hulɗa da mutane daga mabambantan ɓangarori, harshe, addini, al'ada, jiha, ƙasashe wayanda suka haɗu a nan. Don haka gaskiya mahaɗa ce ta ƙaruwa, mahaɗa ce ta ilimi, mahaɗa ce ta yadda za ku yi haɗin gwiwa, collaboration kenan, da wasu wayanda suka zo wannan.
Masha Allah, muna godiya ƙwarai.